Cewa namiji ya zama yana da saurin inzali, suna ce mishi immature ejaculation da Turawa. Akwai dalilai da yawa da yake kawo shi. Tun a breakfast, lokacin cin abincin safe, ya kamata namiji ya san cewa yau yana da wani haƙƙi a waje abin da zai sauke ɓangaren iyalinsa, ita ma ta sani tun a wannan lokacin.
Wato malam, idan na fahimce ka, wato mace ta ba namiji wani ɗan hasken cewa yau tana buƙatar wani abu daga cikin haƙƙinta.
Yau shi ma in shi ne mai buƙatar, shi ma Yawwa, saboda shi kansa wannan ɓangaren ibada, ai akwai sinadarai da suke sauka a jikin mutum tun daga kwakwalwar shi, suke haɗuwa da jininsa don su ba shi damar ya sauke wannan haƙƙi.
ya ɗan ba ta haske.
To an dagula su, an sa wasu sinadaran da suke kishiyanta su zo wurin, to haka ba za su yi aiki ba su. Psychologic matsala ce ta kwakwalwarsu.
Wannan malam, kuma yawanci yanzu Na yadda wani bawan Allah ya taɓa magana a wata kafa, ya ce kusan rabin 'yan Najeriya in aka kai su fa za su samu gado.
Mafi yawa.
Ni ma malam na yadda, ina faɗa da yawa daga cikin mutane kawai riga ce da gata ya suturta su, amma kwakwalwar fa akwai matsala.
Shi ne
Kamar rashin nutsuwa, kamar rashin kyau na environment, ko rashin
babu nutsuwa. Misali, baya son jakkala, sai zama shimfiɗar da ta sa jakkala ce.
An zo gurin.
Yawwa, ko fentin yana taɓa shi, to nan ma ba zai yi abin da ya kamata. Ko ma ta zo tsaf tsaf, kawai sai ta ƙyale shi, ba ta yi wani action ba taimako da ta yi mishi.
ba wani taimakon sa
To wannan matsalar sai ta sa ya samu wannan. Yawwa, me ke sawa kuma mutum ya zama ya rabu da wannan shine duk lokacin da zai tafi.
Idan har tana so ta samu jin daɗin mu'amalar aure, to sai ta tuna wancan. To kaga wannan ai musiba ce babba.
Ai masifa ce. Ana samun ta, Allah ya kiyaye.
Allah ya tsare. Malam, ita kuma matar irin masu nisan zango ɗin nan, za ka ga to ita wani irin abu
Ita mace mai nisan zango, kawai abin da yake ga mijinta shine
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da sallamawa su ƙara tabbata ga farin jakada manzon tsira wanda ya zo mana da tsarin zamantakewar aure mai cike da adalci. Shi ne ya zo mana da shiryar da ta halatta mana jin daɗin juna. Allah, cikin salatin ka sanya ahalin gidansa da sahabbansa har ma da waɗanda suka biyo bayansu da kyakkyawan koyi har zuwa ranar ƙarshe. Allah, muna godiya a gare ka, muna neman shiryarka, wanda ka shirya shi ne shiryayye, wanda ka ɓatar ba zai samu wanda zai shiryar da shi ba. Hakika mun tabbatar mafi gaskiyar zance shine littafin Allah Alƙur'ani, mafificiyar shirya ita ce shiryar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, ‘yan uwana masu albarka, ne mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin namu na matsalolin da suke haifar da rashin jituwa tsakanin ma'aurata. Kamar dai kullum muna tare da malaminmu, babban malaminmu, Malam Lawan Adam Ginyo. Malam, muna godiya. Allah Ubangiji ya ƙara lafiya da nisan kwana mai albarka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Wasu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam.
Na'am malam.
Wannan baiwar Allah ita kuma ta ce, malam, ne maka fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sa kyawawan ayyukanka a mizanin kyawawan ayyukanka.
Amin.
Dan Allah malam, me yake kawo ragwanta ta ɗa namiji a ɓangaren abin da ya shafi ibadar aure, wato abin da ya shafi kwanciya? Kuma wace hanya za a bi don a magance saurin saukarsa?
To Allah ya sa mu dace. Wannan ma yana daga cikin matsala wacce manazarta hatta da likitoci da komai ake ta magana a kai. Ana samun ta cewa namiji ya zama yana da saurin inzali, suna ce mishi immature ejaculation da Turawa. Akwai dalilai da yawa da yake kawo shi. Akwai dalili psychological da suka na cewa wani abu ne da ya shafi kwakwalwar mutum da tunanin shi.
Kwakwalwa.
Yawa. Akwai dalili na jiki kuma, physical body, wato jikin mutum, wani abu In ya samu jikin wanda ke haifar da haka. Wannan su ne dalilai biyu ƙwarara wanda suke. Abin da ya shafi ƙwaƙwalwa shine in dai mutum yana cikin damuwa ko yana cikin firgici ko yana cikin ƙunci ko yana cikin me ake cewa jin ƙasƙanci, shu'uri na ƙasƙanci, cewa ya wulaƙanta, ya tozarta, ya rasa kaza, in dai da damuwa kowace iri tattare da mutum, to in ya je zai tafi wajen iyalinsa zai iya samun wannan matsala.
To kuma da ai yanzu kusan rabi da kwata.
Ai controlling ɗinta ake.
To.
In ka san masana suna cewa tun a breakfast, lokacin cin abincin safe, ya kamata namiji ya san cewa yau yana da wani haƙƙi a waje abin da zai sauke ɓangaren iyalinsa, ita ma ta sani tun a wannan lokacin. Saboda sani tun a wannan lokaci shi ke ba wa kowanne damar jikin ya shirya. Saboda mamari na abin, jiki yana shiryawa a hankali a hankali kafin a kai lokaci, ko da daddare ne ko wani lokaci tun safen nan aka yi, to an ɗora zuciyarta a kan layi, an ɗora zuciyarsa a kan layi. Daga nan wasu damammakin zai kore su ta hanyar zuwa ya nemi wani nishaɗi wanda zai kawo masa da damuwar da yake ciki.
Wato malam, idan na fahimce ka, wato mace ta ba namiji wani ɗan hasken cewa yau tana buƙatar wani abu daga cikin haƙƙinta.
Yau shi ma in shi ne mai buƙatar, shi ma Yauwa, ana son
ya ɗan ba ta haske. Ko da cikin wasannin magana ne.
Raha cikin barkwanci da maganganu irin na ma'aurata, sai kowa ya jefa wa kowa magana. Yawwa, wannan yana sa shi ɗan adam jikinsa ya fara shiryawa, ya kauda duk abin da zai kawo masa cikas. Wannan ɓangaren ƙwaƙwalwa ya haɗu da duk wata damuwa ko baƙin ciki ko takaici da duk zai iya samu.
Ko da rashin ciniki.
Yawwa, na kasuwa ba.
To.
Ko da kuma matar ce ta zamta ne masa laifi daga ɓangarenta, yana da damuwa da ita, to zai haifar mishi. Inda yana da damuwa da ita, to zai iya haifar masa da matsala.
Malam, Akwai wani misali. Jiya muka yi magana da wani bawan Allah, shi ma da matarsa ta kawo ƙara. Sai nake ta tuntuɓa muna magana, na ce me yasa kake mata kaza? Ka manta kai ka auro ta kaza kaza. Sai ya ce babbar musiba, sai ya ce wallahi ko ya zo da niyyar kyautata mata, ya ce ya hana ta shiga maƙwabta, ya hana ta, baya son wannan. Ya ce idan ma za ta shiga, kafin dai ya dawo ko yara su dawo daga makaranta, ya ce to me zan yi da ita, me take buƙata, ni na ce ta daina shiga. Ya ce wallahi kuma wani abin riski, in dai sai Allah ya dawo da shi a lokacin da ita kuma ta sai ya gabata, ya ce sai ya taho da buri da farin ciki. Ya ce kawai sai ya zo ya tara ta yi abin nan da baya so, kawai sai ya ji don haka gaba ɗaya sai ya daina kula ta.
A haka ne. To ba kulawa ta baki ba, hatta a nan inda zai je sai ya gaza.
Ita ma ai har da ita ma wannan ɗin.
Saboda in ya je ai jikinsa ba zai, jikinsa ya riga Yauwa, wannan kuma ya taɓa sinadaran jiki.
Ransa ya riga ya ɓaci a kanta.
Saboda shi kansa wannan ɓangaren ibada, ai akwai sinadarai da suke sauka a jikin mutum tun daga kwakwalwar shi, suke haɗuwa da jininsa don su ba shi damar ya sauke wannan haƙƙi. To an dagula su, an sa wasu sinadaran da suke kishiyanta su zo wurin. To haka ba za su yi aiki ba su. Don haka wannan yana daga cikin wanda ya fi, shine babban matsala. Don wani nazarta sun ce duk yawanci masu kururuwan nan, ba wai ba ma mafi yawansu ba a jikinsu matsalar take, psychology ne, psychologic matsala ce ta kwakwalwarsu.
Wannan malam kuma yawanci yanzu Na yadda wani bawan Allah ya taɓa magana a wata kafa, ya ce kusan rabin 'yan Najeriya in aka kai su fa za su samu gado.
mafi yawa.
Ni ma malam na yadda ina faɗa da yawa daga cikin mutane kawai riga ce da gata ya suturta su, amma kwakwalwar fa akwai matsala.
Shi ne To ita wannan matsala
Iya wannan tashin hankalin rayuwar malam, shinkafa ma ta isa ta taɓa kwakwalwar mazaje.
To wannan kin ga
Bare kuma a zo ga kan ran ya daɗe fetur.
To dole ne shi sa wani ma a wannan yanayi in aka ga yayi nisa da iyalinsa, suka ga yayi nisa da ita, ta kalli yanayin da ake ciki.
Yawwa, wataƙila ma shi ya manta shi namiji ne.
Eh, damuwar ta sa ba wannan sinadaran da suke sauka a jikinsa ma ba sun daina sauka. Allah ya sa mu dace. Wannan ɓangare na farko kenan. Bangare na biyu shine abin da ya shafi lafiyar jiki.
To.
A nan maganar yunwa ta shigo. Duk mutumin da ya fuskanci iyalinsa yana jin yunwa, to ba abin da zai iya.
Magana ta Gaskiya.
Yunwa ba za ta bari ba.
Duk mutumin da ya fuskanci iyalinsa yana ƙoshi, ƙoshi ya yi tatal da cikinsa da abinci, to nan ma ba zai wannan.
Musamman ma kuma akwai nau'ikan abincin da malam Yawwa, idan an ci su kuma lalaci suke sawa.
masu nauyi. Ai duk abinci mai nauyi, abin da ya sa ma ake samun wannan raunin, ai jikin naka, su jikin wanda za su taya ka wancan aikin, to ka ba su aiki akan niƙa abinci da tace shi, to sai za su raba hankalinsu.
Babu.
Saboda nan sai su ƙyale ka. Saboda in ka je ba abin da zai iya yiwuwa. Sai ka ga shi ne ake cewa an sami sauri na inzali. Yunwa, ƙoshi yana kawo rashin lafiya.
To,
Shi yasa za ki ga kamar masu ciwon siga,
siga, hawan jini,
ciwon zuciya, su hanta da shauransu, za a iya samun su da rauni. Saboda yanayin cutar da take jikinsu, kuwar da jikinsu yake buƙata ya wancan aikin, to yana can yana faɗa da ƙwayoyin cuta. Nan ma ba zai sami damar dawowa jikin ya dawo yi wannan aikin ba. Ɓangaren abin da ya shafi cututtuka kenan. Haka kuma kamar taruwar kitse, kuma ƙarancin motsa jiki da shauransu, su ma suna ba da tasu gudunmuwar. Yawwa, cewar mutum ya zama yana da saurin inzali a lokacinsa, a lokacin da yake tare da iyalinsa. Baya ga wannan, cin abin da yake taimaka shine ɓangaren jiki ɗin, shine kamar a sai zama inda za a lokacin mu'amalar wurin hankali bai kwanta ba.
Kamar rashin nutsuwa, kamar rashin Kyau na environment.
babu nutsuwa. Yawwa.
Ko rashin
Misali, baya son jakkala, sai zama shimfiɗar da ta sa jakkala ce.
An zo gurin.
Yawwa, ko fentin yana taɓa shi. To nan ma ba zai yi abin da ya kamata ba.
Ko dai yana a gurin. Zanin gadon kaca-kaca, wari na gumi.
Da shauransu, ƙazanta Da shauransu suna iya sa. Ko kuma a'a, wurin ne yake jin cewa bai ba nutsuwa,
kada wani ya shigo ko yara za su ji su ko wani abu da sauransu.
To duka waɗannan suna haifar da wancan a samu gaggawa da saurin inzali.
Matsala,
Allah ya kiyaye. Sannan akwai wannan mai ake cewa shi ya je jikinsa ya shirya, amma sai je tarar matar
Ita bata shirya ba.
Bai bata shirya ba, domin ba za ta daɗa taimakon jikinsa ya ci ƙarasa shiryawa ba. Ta bar shi kawai.
Wala Allah ta zo da wari da ƙazanta, ko ba ta da kuzari, ko tana tunanin wani abu, ko hankalinta yana wani wajen.
Ko ma ta zo tsaf tsaf, kawai sai ta ƙyale shi. Ba ta yi wani action ba taimako da ta yi mishi.
ba wani taimakon sa
To wannan matsalar sai ta sa ya samu wannan. Yawwa. Me ke sawa kuma mutum ya zama ya rabu da wannan shine duk lokacin da zai tafi wajen iyalinsa ya tabbatar yana cikin mood, yana cikin kyakkyawan mood, nutsuwarsa tana tare da shi da hankalinsa, ba shi da damuwa. Yawwa. Domin akwai waɗanda saboda irin wannan matsalar na sakacin mace, sai sun yi tunanin wata macen sannan suke iya kusantar nasu iyalin.
Subhanallah.
Akwai kuma
Malam, wata baiwar Allah ta taɓa min wannan tambaya. Ta ce tana da wani ko mijinta ne da suka rabu, ko kuma dai wani bazawarinta ne, subhanallahi. Amma fa yanzu tana gidan aure. Idan har tana so ta samu jin daɗin mu'amalar aure, to sai ta tuna wancan. To kaga wannan ai musiba ce babba.
Ai masifa ce. Ana samun ta, Allah ya kiyaye.
Allah ya tsare.
Akwai kuma ɓangaren matar, in ya zama jikinta bai fitar da irin ni'imar da ya kamata ya fitar. Jikin mace ɗumi ne, in ya zama na jikinta ya koma sanyi, ba zai samu wannan matsalar. Eh? Ko kuma tana da wasu ƙwayoyin cuta na infection da yake tare da ita, yana taimakawa. Ko jikinta ya bushe, ɗaukewar ni'ima. Duk suna taimakawa, sai kaga ya samu matsala. Daga nan sai ya samu wannan raunin. Eh? Abin da yake taimaka mutum kawai, in dai ka je cikin kafa kori damuwa, ya zamana lokacin da za ka yi wannan ka tabbatar ba wai daga ka gama cin abinci ba ne. Ka tabbatar tsakaninka da cin abinci akwai kamar awa 3 ko 4.
Ka ɗan yi wani exercise Ma.
Eh, a samu kamar awa 4 ya narke. Ya gama narke. Ai abin da ake so ya narke.
Ya narke abinci.
In dai jikinka yana aikin narka abinci, to akwai matsala. Yawwa, akwai matsala. Allah ya sa mu dace.
Amin ya.
Abin da yake taimaka mutum babba a ciki ɓangaren wannan shine yawan cin albasa. Yawan cin albasa yana taimakon namiji. Dabino, kwakwa, Ayaba suna taimakawa mutum. Sannan namijin dabino. Eh?
Wanne namijin dabino?
Akwai a namijin goro.
Ok, namijin goro.
Namijin goro ana haɗa shi da kwakwa. Ko ka haɗa shi da dabino. Ina taimakawa. Wani ma kuma zuma ce kawai ya sha.
Malam, ita kuma matar irin masu nisan zango ɗin nan za ka ga to ita wani irin
Ita mace mai nisan zango kawai abin da yake ga mijinta shine ya yi dogon wasa da ita. Shi yake ragewa. Idan yi dogon wasa, to ya rage mata wancan zangon. Sannan idan mu'amalar tsakaninsu ya zama har ya gama ita buƙatar ta bata biya ba, to akwai salon hikimomi da ake bi ita tata buƙatar ta biya, ko ita ta yi ko shi ya mata. Yawwa, akwai hikimomi da shi zai iya mata buƙatar ta biya ta ƙarasa. Akwai hikimomin da ita za ta yi tare da shi buƙatar ta ta ƙarasa. To dole sai mace ta san wannan. In dai mace mai dogon zango ne, to ana son dogon wa qaddimu li anfusikum, ana son dogon wasa kafin a kai ga mu'amala aure. Akwai kuma wanda daman shi trip ɗinsa na farko, mu'amalarsa ta farko, dole mai gajeren zango ce, sai ya koma na biyu bayan ya yi bacci ko ya tashi ko ya ci abinci ko ya yi wanka ko ya yi tsarki da shi, in ya dawo to a lokacin ne yake iya yin dogon zango. Kowa da irin nashi.
Yawancin ma kuma kusan hakan take faruwa duk lokacin da namiji ya zo a zuwan farko yakan samu rauni, amma da
In ya koma za a iya samun canji.
To Allah ya sa mu dace.
Wani kuma shi tun daga farkon ma ba za a samu wannan matsalar ba. Allah ya sa mu dace. Idan kuwa waɗannan ba su yi aiki ba, to lallai sinadari akwai hormones da suke jikin mutum waɗanda idan aka rasa su suka yi ƙaranci, to a nan kuma nan ma mutum zai samu. To a nan ne ake son a ci abinci mai kyau na asali. Mutum cin hatsin nan ya kama shi in yana son ringa lafiya, ba wannan taliya-taliya ba ta zamani da su indo ba za su ba shi ba. Hatsi kuma ka a surfa.
Su gero, dawa, alkama,
Yawwa.
Acca, masara.
Masara, Maiwa da shauransu. Kuma kar a surfa, a wanke, a niƙa, ka a tankaɗe. Yawan cin 'ya'yan itace da yawan cin ganye.
Abin da ya shafi fruit irin su lemo, kankana, abarba, ayaba, gwanda.
Duk fruits, duka Su daman tara ma sinadarai suke a jiki wanda zai taimake ka a lokacin da za ka sauke wannan nauyi, jikinka yana cike da
Ganye kuma ga su nan su salak, su ganyen alayyahu, ganyen rogo, Ganyen dankali, ganyen makani.
da shauransu. Ga su nan. Komai.
Duka ga su nan, saboda mu mutanen mu sun fi To sun fi muhimmanta cin
Ta su makanin ma. A kin ga makani da rogo da aya da riɗi suna aiki sosai a
Kwarai da gaske. Shi yasa ma mana aka samar da haɗaɗɗun To kabewa na da fa'ida a wurin namiji da mace sosai, ko ita kaɗai ake dafawa a ci.
Musamman ga miya kuma miyar kabewa, miyar kuka. Miyar kuɓewa. Kai. Ko 'ya'yanta aka samu aka soya da ɗan wannan yana da
To Allah ya sa mu dace. Malam, Allah ya saka da mafificin alkhairi.
Masha Allah.
Muna fatan za ku ji daɗin waɗannan tambayoyi, kuma Allah ya sa a amfana da abin da aka ji kuma a gyara.